Sai ka ji ana an gaya ma Madina, Madina, ba Madina ake magana ba, me Madina ake magana. To nan Allah ne ya nuna haka a cikin Attaura, sai ta magana da magana Turi Sina. A'a, wanda aka yi magana da shi a Turi Sina shi ake magana. Wa asharaka min Sa'ir, kuma ya haskaka a gurin da ake kira Sa'ir, wato gurin bayyana Annabi Isa kenan. Isharatun ila zuhuri Isa bin Maryam, ishara Allah yake da maganar Isa ɗan Maryam alaihi salam, wanda a Nasira ɗin nan. Wasta alana min jibali Farana, sannan zuwan hasken Allah sai gashi ya walƙa, ya yi haske a duwatsun nan na Farana, daga duwatsun Hijaz. Yuridun nabiyya, yana nufi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan haka ya zo a cikin Attaura, a cikin Asafar al-Khamis, a cikin Attaura. Allah shine masani. To haska wannan haske na Allah yake. Daga nan kuma sai Allah ya dinga bayyana da hasken nasa wasu gurare, amma ba a sunan annabta ko risala ba, da wani sirri nasa. Eh, a ƙwarai da gaske haka abin yake cikin wuri hasken Allah. To shine abin da wannan karatu yake nufi, wanda ƙarshe dai Makka ake nufi, garin manzan Allah. Shine an yi magana Annabi Musa, an yi magana Annabi Isa, an yi magana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce waɗannan su ne halifofin Allah. Eh, dama shi Annabi Dawud ya ce ya dawo da inna ja'alna khalifatan. Shi ma Annabi Adamu tun farko, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. To saboda haka waɗannan hasake na annabawan Allah da manzanni su halifofin Allah ne. To wannan rantsuwa da Allah yayi, to yanzu zai yi jawabin rantsuwa din, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya rantse, ya kawo harfin taƙiƙi, ya rantse ya kuma kawo harfin taƙiƙi, ya ce wallahi haƙiƙa mun halicci mutum, jinsi ne, a cikin kyakkyawan tsari. Ɗan adam mutum ya godiya ga Allah, ba ma musulmi ba, hatta kafiri wanda bai yarda da Allah ba, Allah ya ce mun ƙera shi a cikin kyakkyawan tsari. Babu wata halitta mai kyau, mai kyan diri irin mutum, kuma babu wanda Allah ya girmama irin ɗan adam. Walaqad karramna bani adama. Allah ya ce hakika mun girmama ɗan adam. In ban da ɗan adam, wane ne ɗan sarauta? Tun kafin ya zo ake tattalinsa wajen neman aure, wajen hidima ga matar aure, wajen kaza haka. In ya zo yana jariri, shi ɗan gata ne, sai an masa wanka, sai an yi masa aski, sai an sa masa sutura, sai an dinga ɗaukansa a goya shi, a riƙe shi a hannu. Wannan sarki kenan ɗan adam. Ya ayye wajen wata da watanni ana yi masa hidima kafin ma ya fara rarrafe, kafin ya fara tafiya. Shi fa ɗan adam ne. In yana kuka a dinga lallaminsa, uba ya lallami, uwa ce lallami. Wannan ɗan adam kenan, ɗan adam kenan. Shi yasa sai ya kwance sa. Amma ɗan akuya, kamar yadda muke faɗa a wani karatuttuka, ka lura da ɗan akuya ko ɗan rago ko ɗan kaza da an haife su. Ɗan akuya ne da an haife shi da ƙarfe 7 na safe, insha Allah kafin 12 za ga yana tsalle har yana tafiya. Sai dai kamar girmama shi aka yi. A'a, ba girmama shi aka yi ba. Ɗan adam kuwa ana haihuwarsa sai wata da watanni ana ɗaukansa a zanen goyo a goya shi, in yana kuka a ce masa wasa, cika masa kinka da sauransu. Amma ɗan akuya tun a ranar ya fara yawo, ɗan kaza tun a ranar ya fara tsatsaga wani abu. Shi kuma ɗan adam yana kwance basarake, sai ya kai wasu lokuta ana ce masa hidima, uba ya hidima, uwa ta hidima. To wancan ɗan rago in bai motsa ya tafi ba, waye zai masa? Uwarsa ta tafi da bai shi. Daman dai uwarsa ce za ta kula da shi. Kamar yadda malamai suke magana, shi in an ce maraici, idan ɗan adam ne kafin ya balaga, idan mahaifinsa ya rasu, to shi ake kira yatim, maraya, maraya idan ɗan adam ne. Amma idan ɗan dabba ne, idan uwarsa ce ta rasu, shi ake kira ɗan marayan ɗan akuya, ɗan marayan ɗan rago, uwarsa ta mutu. Shi kuma idan tsuntsu ne, sai uwarsa da ubansa sun mutu ya zama maraya, saboda uwa tana kawo ɗauki, uba yana kawo ɗauki a tsuntsaye. An fahimta yi? Amma yanzu a ɗan akuya ko ɗan rago da aka ce in uwarsa ce ta mutu ya zama maraya, In kace za ka yi muƙaranarsa da ɗan adam, in uba ne mutu, shi rago ina ruwansa da ɗansa? Zan da aka yi ya kawo kayan ƙauni, ya ga kayan katifa da wannan, ina ruwan wani da wani? Ba ruwan wani da wani. In zai tashi ya tashi, in ma bai tashi bai tashi, uban ba ruwansa. To saboda haka shi ɗan adam Allah ya ce ya ƙera shi a kyakkyawan tsari. To kuma ballantana kuma a baka musulunci, a baka ƙaunar manzan Allah. Allah mun yi godiya.
Alhamdulillah.
Fi ahsani taqwim. Sannan Allah ya tsara shi akan tarkibi na sunan Muhammadu. Shi kamar yadda za mu samu a nan gaba, ɗan adam an tsara shi akan sunan manzan Allah Muhammadu. Hannayensa, wato kansa mimun, hannayensa ha'un, cikinsa mimun, ƙafarsa dalun, sai ya zama Muhammad.
Sallallahu
To gashi an masa kyakkyawan tsari. Shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a nan, cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam a cikin kyakkyawan tsari. In ya so ya zauna, in ya so ya rarrafe, in ya so ya tashi, in ya so ya jan ciki. Wasu halittun babu dama su yi wannan. Mutum zai iya rarrafe daga nan zuwa doguwar tafiya in ta kama, tafiya irin ta dabbobin da ƙafafuwa huɗu yana rarrafe. Amma a yayin da mutum yana cikin tafiya ya ga akuya tana tafiya da ƙafa biyu, ta yi doguwar tafiya kamar rabin mil ma, ta ga wannan ba akuya ba ce, ko dai aljana ce. In ɗan adam ya so ijan ciki, nemi sojoji ka gani, ko ya shiga ruwa, ko ya hau sama. Haka dai Allah ya mutunta ɗan adam. To wannan shine abin da wato kyakkyawar halitta da Allah ya yi wa ɗan adam, cewa aqsama rajulun, wata rana wani mutum sai ya rantse, saboda Allah ya sa masa ƙaunar matarsa. Su kuma mata halitta ce masu son ziga, yana matuƙar santa, kamar yadda Bahaushe yake cewa yana bala'in santa. To kawai yana duba matan nan tasa sai ya ce, "Wance da kyau kike, ai na rantse kin fi farin wata kyau, kin fi farin wata kyau. In kuma baki farin wata kyau ba, to na saki ke, sakakkiya ce. Ni na rantse miki da Allah kin fi farin wata kyau." A to yana faɗar haka sai ta ce, "To ai shikenan, ni na saku, ya za ka haɗa ni da farin wata?" To sai nemi malamai su ba shi wannan rantsuwa tasa take. Sai malamai suka ce, "A ai matan nan taka ta saku." To lokacin da ɗaya daga cikin wani almajiran ya ce mata ta saku ba, tana nan halal. Allah tabaraka wa ta'ala, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, halicci mutum a cikin kyakkyawan tsari da diri. Ba a gaya wata haka ba. Adam ya fi wata kyau. Izan al kamari. Sai ya ce, to tun da haka ne, ai wata mutum ya fi wata kyau. To nan ya idan an duba Imam al-Qurtubi ya kawo wannan, wato yake cewa alƙali Aliyu dan Abi Aliyu Alƙadi ya zantar, wato shine Al-Muhsin, ya zantar daga babansa cewa akwai wani mutum wanda ake kiransa Isa bin Musa Al-Hashimi. Saboda haka yana son matarsa matuƙa, sai ya rantsuwa gare ta, ya ce wallahi ta fi wata kyau. To wannan abin da ya faɗa haka, sai ta ce ita ta saku. Saboda haka abin ya kai neman fatawar malamai, har suka ba da fatawar cewar ai matar ta saku. Amma daga ciki akwai wani malami almajirin Abu Hanifa, shi ya ba da fatawar cewa bata saku ba, ya kafa hujja da wannan aya. Wannan shine dai a takaici. Kamar wannan hikaya da ake kawowa, abin da ya afku ga Shehu Tijjani Abul Abbas, cewa akwai wani mutum yana cikin masallaci, da ya shiga masallaci ya yi ibada, sai yadda jakar kuɗinsa, maƙudan kuɗi miliyoyi. To Allah tabaraka wa ta'ala sai ya sa wani ya tsinta. Da ya tsinci wannan kuɗi, sai ya zauna a cikin masallacin. Can mai kuɗin sai ya zo yana tambayar sa cewa, "Allah gafarta malam, baka ga kuɗi ba anan?" Sai ya ɗauko wannan jaka cike da daloli na wannan lokaci, sai ya baiwa mai kuɗin. To mai kuɗin sai ya dinga cewa, "Wallahi kai ɗan aljanna ne, Wallahi kai dan aljanna ne. Shi yake gaya wanda ya tsinci kuɗin, in kai ba dan aljanna ba ne, mata ta sakakkiya ce. To wannan sai malamai suka ji, da malamai suka ji suka ce, a ai matar ka sakakkiya ce, wa ya san dan aljanna in ba Allah ba? Ai kai matar ka ta saku. Ka zo kawai saboda mutum ya tsinci kuɗi masu yawa, ya yi ƙoƙari ya baka, ka ce dan aljanna ne. Ba wanda ya san dan aljanna sai Allah. Malamai suka hukunta cewa matar mutumin ta saku. To ta kai fatawa wurin Shehu Ahmad Tijani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Shi ma sai ya ce ka je ka riƙe matarka, tana nan, aurenka yana nan daren dam, ba abin da ya shafa auren ku. To sai malamai suka ce, a ai wannan sai aka kawo hujja, sai mun ji aya ko hadisi, in ba haka ba ba za mu yarda ba. Sai ya ce, a to ai Allah ne ya ce, wa amma man khafa maqama rabbih, wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Amma duk mutumin da ya ji tsoron tsayawarsa ga Ubangiji, ya takure zuciyarsa, ya hana ta abin da take so. Waye baya son jaka cike da jaloli? Eh, zuyina linnas hubbu shahawati minan nisa'i wal banina, sai ce wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal haras. Allah ya kawo magana dan adam yana da son kuɗi. Ta yi ma wa tuhibbuna mala hubban jamman, kuna son kuɗi so na gaba ɗaya. To ba ma man kawo maqama rabbi wa nahan nafsa anil hawa, wanda ya tsare zuciyarsa ya hana ta abin da take so, kuɗi kenan, fa innal jannata hiya al ma'awa, ai aljanna ce mu kuma. Sai yake Allah ne ya faɗa ba ne faɗa ba, je ka riƙe matarka. To irin wannan aka yi ga wanda shi wanda ya ainihin rantse ɗin nan cewa matarsa ta fi farin wata kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
ثم رددناه أسفل سافلين.
Sun maradadna, shi ɗan adam ɗin a ƙarshe idan bai sallama wa Allah ya bi Allah ba, sai mu mayar da shi asfala safilina, ya fi komai kuma ƙasƙanci. Wato ta'arraf ila Allah fi rafa'i ya arifuka fi shiddati. Idan ɗan adam ya zo, duk kyawun halittar nan da aka yi masa da kyakkyawan diri, sai ya zo ya ɓata rayuwarsa akan son zuciya da wasu al'amura na duniyanci kawai, to za mu mai da shi asfala safilina, ya fi komai kuma wulaƙanci. In ɗan adam ya lalace, ya fi komai lalacewa. In humu illa kal an'ami bal humu abal. Bari dai su waɗanda suka ɓace wa kan hanya sun zama kamar dabbobi, sun fi ma dabbobi ɓacewa. Kamar yadda za a samu sharrul bariya ɗan adam ne, khairul bariya ɗan adam ne. Idan ɗan adam ya bi Allah, ya bi Allah, sai ka ga ya fi mala'ika daraja. Idan ɗan adam ya saba wa Allah ya lalace, sai ya fi dabba lalacewa. To shine abin da yake faɗa, sun maradadna wa asbala safilina. Ƙala yana faɗa cewa kinayatun an harami, wannan maganar tsufa kenan a fassarar farko. Eh, tsufa, domin duk mutumin da ya daɗe a rayuwa, to Allah yana sunkuyar da ainihin halitta sai koma baya. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi, ko kuma nankusu fil khalqi, afala taqiluna, aw ko afala taqiluna, da an karanta da wannan. To amma abin da ake nufi, bawa idan ya bi Allah, to Allah ya ne masa karamci ko da a tsufansa. Eh, illal ladzina amanu.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan ɗan adam tunda ya fi komai kyawu, amma za a mai da shi kaskantaccen kaskantattu, wanda ya saba Allah kenan. To wannan kaskantaccen kaskantattu banda shine aka kawo istisna'i, illa kenan, illal ladzina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, su ba za su koma kaskantattu ba, wa amilu salihati, suka yi aiki aiki nagari, falahum ajru. To su irin waɗannan koda sun tsufa, sai su hau wannan karamci da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi. Manzo Allah yake cewa idza marida al-abdu aw safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahihan. Idan bawa yayi rashin lafiya ko yayi tafiya, to za a rubuta masa irin kwatankwacin abin da yake na ibada. To haka ɗan adam idan ya taso a ƙuruciyarsa, A samartakarsa aikin Allah yake, to ko da ya yi wannan tsufa, to sai a dinga rubuta masa fenshinsa da garatutinsa a cikin takardarsa, shi ko da bai yi aikin komai ba. Shine illal ladzina amanu wa amilu salihati. Fasar aya kenan. Sai waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, to su irin waɗannan falahum ajru, suna da lada ko da sun tsufa, ko da sun kasa yin sallolin da suke lokacin da suke da ƙarfinsu, lokacin da suke da lafiyarsu, to suna da lada ghairu mamnun, ba abin hanawa ko ba abin yankewa ba. Wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa idan ɗan adam mumini ya kai matuƙar girma har ya kasa daga cikin ayyukansa, to za a rubuta masa irin abin da yake aikatawa. Wannan ko hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin sahihin littafinsa daga Abi Musa Ash'ari, Allah ya ƙara yarda gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan bawa ya yi rashin lafiya ko ya tafiya, to za a rubuta masa irin kwatankwacin abin da yake aikatawa, kamar yana da lafiya, kamar yana zaune a gari. Hadisin Imam Bukhari ne a cikin Kitabul Jihadi wa Siyari, hadisi wanda yake da lamba 2996. To kaji kenan, ashe idan mutum ya saba da aikin alheri, ko ba shi da lafiya, to kawai za a rubuta masa, ko ya tsufa za a rubuta masa. Amma idan mutum yana aikin sharri, shi in ya tsufa ya daina, ba za a rubuta masa aikin sharrin ba, saboda falalan Allah. Eh, saboda falalan Allah, sai dai a bar abin da ya a baya, sai dai in koyawa wasu yayi. Idan koyawa wasu yayi, to za a rubuta laifukansu da laifukan waɗanda suka koya a gurinsa. Shi za kullum ake da muradin ɗan adam ya shagalta cikin koyar da abin da yake alhairi ne, ba sharri ba. Allah ya nufe mu da aikata alhairi da koyar da shi. Allah tabaraka wa ta'ala da ya halicci mutum a cikin kyakkyawan siffa, wato ya halicci annabi Adamu a bisa surar annabi Adamu ɗin. Shine tanazu'in wannan lamiri. Shi lamirin yayi tanazu'i ne, amma tanazu'in da zai fi wato hankali kwance, Allah ya halicci annabi Adamu a surar shi annabi Adamu ɗin. Shi annabi Adamu, kamar yadda ya zo wani yanki ne daga wani hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim sun fitar da shi daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi, daga Sayyidina Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace Allah ya halicci annabi Adamu a bisa surarsa. Shi annabi Adamu a surarsa, tsawo sai da aka yi masa zira'i 60 tsawon annabi Adamu. Lokacin da falamma khalaqahu, lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci annabi Adamu ya busa masa rai, sai Allah ya ce da annabi Adamu, kaga tafi gurin waccan tawaga ta mala'iku, ka je wanda suke zaune ɗin can kai musu sallama. Idan kai musu sallama, ka ji da me za su amsa maka. To abin da suka amsa ma shine gaisuwarka da kai da zuri'o'inka. Da annabi Adamu ya zo sai ya ce da mala'iku, assalamu alaikum. Sai suka ce assalamu alaika wa rahmatullah. Suka ƙara masa da wa rahmatullah. Duk mutumin da zai shiga cikin aljanna, to za a mai da shi irin siffar jikin annabi Adamu wajen tsawo da faɗi. To amma lokacin da aka yi annabi Adamu, sai Allah tabaraka wa ta'ala yana halittar mutane, ana rage musu tsawo, ana rage musu tsawo, har suka zo kamar yanzu. Tun ba ma an zazzagawa bane ba ko malam ta muna da su anan, aka dinga rage musu tsawo, aka dinga rage musu tsawo, suka zo irin yanzu. To amma in za a shiga aljanna, da irin surar babanmu za a shiga, shine annabi Adamu, da manzo Allah yake cewa kullukum min adama wa adamu min turabin. Wannan shine abin da yake ainihin magana. Al-insanu idza nazarta fi suratihi tajidu Muhammadan. Malama Shehu Salami yace shi ɗan adam idan kai masa duba na tsanaki, zaka ga sunan manzon Allah ne kurum. Cikin ainihin rahmatar rabbaniya aka yi shi, kamar yadda muka yi magana kan samimun hannunsa ha'un, cikin samimun kafarsa dalu. Nan ma muna ta bayani akan wannan sura ta mutum, saboda ainihin rahmatar rabbaniya ne shi mutum, sunan manzo Allah ne. Amma kaga shi sauran dabbobi su kuma sai aka yi su da surar ismul jalala. Ismul jalala, su da sunan jalala Allah ya su. Ma'ana alif da kake gani da lallan haƙuri shine ismul jalala. To saboda asalin rahama Allah ya sa ta a cikin manzan Allah ne. Shi yasa shine babul lahi, shine wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, shine fa bima rahmatan min Allah linta lahu walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Saboda shi manzo Allah rahama ne, shi yasa dan adam ko za a jefa kafiri a wuta, sai an nannade shi, an canja masa siffa, muqarranina da auna lika subura, sai an yi musu ukumi an daure su. To shi dan adam kenan, mutum kenan wanda aka yi shi da siga ta Muhammadiyya. Shi yasa ko kafiri ne yau, in ka ga gawar kafiri akan bola, ko ka ga gawar mutum, ko jariri ne, sai ka ji ana labari an tsinci wani jariri a bola a cikin kwali. Ai abin ya zama labari, ko ba a ji? Aka ce an tsinci wani jariri matacce akan bola ko akan titi, abin sai ya zama labari ne an kawo. Dan Allah, in mataccen ɗan rago aka gani akan bola, labari ne? Ba labari ba ne. Dan an gan shi mushe akan bola, to menene? Amma shi saboda jikin ɗan adam an yi shi da sunan Muhammadu Rasulullah, yasa da an gan shi ya mutu sai ka ji tiris, sai ka ji abun gaba ya faɗi. Tare ku da sunan dabbar can, sunan ɗan ragon can da za ka yi kallo na tadabburi da tahaqquqi, za ka ga sunan jalala ne a jikinsa. Domin duk rago ko akuya ko saniya da za ka kama ƙawawun baya ka ɗaure, ka kama ƙawawun gaba ka ɗaure, ka rigigintar da su, za ka ga jelar alif take ma nufi, jona ta akai. Ka duba da kyau ko daga yanzu, jelar rago za ka ga alif take nunawa. Ƙawawan baya da ka haɗe fa me suke nunawa? Lamun. Na gaba fa lamun. Kaga ga jela alif, ga ƙafar baya lamun, ga ƙafar gaba lamun. Ina haƙuri? Kan. Da ka ga hakurin sai ka ga ya dawo kan ismul jalala ne. Ko yanzu kana nan akwai an kaje gida ka gwada ka gani ba ko Allah ba ta wala yau. To saboda haka kaga su da ismul jalala aka yi su. Shi sa idan an zo ko yankan su za a yi, a ka'idar shari'a ta fiqh ana cewa bismillah, Allahu akbar, sai a zarga musu wuka. Karka ce arrahmanir rahim, domin da rago zai yi magana sanda za ka yanka shi ka dai ce bismillah. Amma an kace arrahmanir rahim, sai ai da magana sai to tunda ka ambaci arrahman arrahim, ai sai ka sakan, tunda rahama ka ambato, to shi ba a ambatanta. To dan adam da yake nan wanda Allah ya masa wannan gata, wa qad zayyana al-insana khalqan misalu, shine ar-ra'su mimun, kaman yanda muka yi magana, ya riga ya yi magana anan, mun faɗa da yaran mu ne. Haƙiƙa ruhin ɗan adam ya fito ne daga halara ta Allah, shi kuma jikinsa ya fito daga cikin sunan suran manzon Allah. Lalle ku ashe kuwa ya cika mai kyau ɗan adam. Idan ɗan adam ya yi kafirci, ya bi son zuciyarsa, bai tanadar wa kansa komai ba sai shagaltuwa da sha'awar ciki da sha'awar farji, to sai ya fita daga insaniya, ya fita daga mutuntaka, ya koma dabba. Shi za ka ji Allah yana cewa su dai kafirai ba komai ba ne sai dai kamar dabbobi, kai bari ma sun fi dabbobi bata. Wannan shine ɗan adam in ya zama haka ya fi dabba bata, sai ya zama sharrul bariya, kamar yadda za mu samu a nan gaba. Sai ya zama na ba abin da ya iya sai cutan mutane, sai dukan mutane, sai zaluntar su, sai kisa, sai zubar da jini. To kaga wannan ya koma ya fita daga mutuntaka dabbobi, to ya zama sharri, ya fi ma dabbobin bata, domin barnar ɗan adam ta fi barnar dabbobin daji. Domin duk wannan abin da kake gani zubar da jini da kashe mutane, ba wai zaki ne ya shigo yake kashe mutane a gari ba, ba kura ba ce, mutanen ne da suka zama lalatattu. Allah ya shirya da mu, alfarma annabi Muhammad.
Amin.
To idan mutum ya koma ba abin da yake bibiya sai cutar da sai zama duk wajen makirci da yaudara da yi wa mutane ƙarya a cikin lamarinsa, ya fita daga insaniyar ɗan adam ya koma shaiɗan. Bari ma sai ya zama na in ma shaiɗan ɗin zai yi biyayya sai bi fa'atba abu shaiɗan. Idan ɗan adam ya lalace, jagoran shaiɗan yake zama. Shi shaiɗan ta ji ai yanzu ka fi ƙarfi na, wuce, kai ne liman, ni ma biyayya nake ji shaiɗan.
Haka yau Bil'amu ɗan Ba'ura ko? To saboda haka dan adam kenan. Wa hadha al-insanu sharrun min ash-shaytan, sai ya zama fiye ma da shaytan. Wa idza tawajjaha nahwa ibadati Allah tabaraka wa ta'ala bi dhikri wal ma'rifa wa safa'il hal, kharaja min al-insaniyya ila al-malakiyya. Idan dan adam kuma ya halinsa ya gyaru zuwa ibada da zikirin Allah da ma'arif da tsarkin hali, sai ya fita ga mutuntaka, sai koma mala'ika, kai fiye ma da mala'ika kuma. Wa hadha khairun min al mala'ika, ay ya ma fi mala'ika. Fali hadha sayati qariban, saboda haka zai zo a cikin Suratul Bayyina in an jima ko kuma nan gaban mu, dan ba zai zo a yau ba. Shi shau da yake rana ɗaya ke wannan aiki shine annal insana sharrul bariya wa annahu khairul bariya. Dan adam sai ya zama mafi alheri a cikin halitta, kuma in ya lalace ya zama mafi sharri. Khuliqa fi ahsani taqwim idza ghalaba alaihi zikrullah, idan zikirin Allah ya rinjaye shi, wa ma'rifatullah, sanin Allah ya rinjaye shi, da ibadar Allah ta rinjaye shi, hatta lahiqa bil mala'ika, har sai ya riski da mala'iku, fa huwa ahsanu taqwimin. To wannan shine ake kira ahsanu taqwimin din. Wa idza raja'a hayawanan, idan ko koma dabba, ya zama zaki mai cutar da mutane ko dabbobi, wannan sai kuma asfalas safilina. Haza la yaqau lillazina amanu wa amilus salihat. Sai Allah ya ce illal ladzina amanu wa amilus salihati, sai wanda suka yi imani suka yi aiki na gari. Fali haza istasnahumullahu ta'ala, shi sa Allah ya ce banda wanda suka yi imani. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
فما يكذبك بعد بالدين.
Shi kafiri, shi wato kiɗaba ce ga kafiri. Fa ma yukazzibuka biddini, wani irin ƙarfin hali ne, wace irin jara'a da rashin kunya ce ta sa bayan bayanin nan ya sa ka ƙaryata addini, ya kai kafiri? Shine fa ma yukazzibuka ba'du biddini. Ba'du, yanzu bayan wannan shiriya da aka kawo daga Allah zuwa manzon Allah, da Alƙur'ani da shiriya da shari'a, to me zai sa kuma me ya ɗau halinka haka ƙaryata addini, ya kai kafiri?
أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Bala wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. Allahu akbar. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimina? Shin ai Allah ne gwani na gwana ya dai ko? Eh, shine ai karatun. Shine Allah shine gwani na gwanaye. Huwa aqdal qadina, shine alƙalin alƙalai. Bala, haka lamarin yake. Al insanu idza kana shaban qawiyan yanbaghi lahu an ya'mala hasana al a'mal. Shi mutum idan ya zama saurayi mai jin ƙarfi, ya kamata ya kyautata aiki cikin hidima a cikin bin Allah. Fa idza sara maridan, idan ya zama mara lafiya, yaktubu Allahu lahu ma kana ya'malu shaban qawiyan. To nan za a dinga, Allah zai sa a rubuta masa abin da yake a baya, kamar yadda wancan hadisin sai gabata. Idan ma ya tsufa, haka za a yi masa. Mutum ya saba da ayyukan alhairi. Idza kana shaban, idan ya zama saurayi, wa qala ana sabiyun faqar, ya ce ai shi har yanzu bai girma ba, ba zai karɓi lamarin bayan Allah ba sai nan gaba. Isa yala bil ibi, to sai an hada shi da kuma wani abin na ɗauke hankalinsa na wasanni kuma. Labudda ne ba zai zo duniya a bashi haka ba, sai ya shagalta da wasa da sha'awoyi har ya tsufa a haka. Mata ya jidu khairan, to haka ne yaushe zai samu alhairi? Kaga ya ɓata lokacin sa kenan. Al ahsanu an ya amala khairal a'mal, abin da yafi dai kyau lalle dan adam ya shagalta da aikata ayyukan alhairi fi quwwati shabab, cin a cikin ƙuruciya, ƙarfin ƙuruciyarsa na samartaka. Fa iza balaga 60 sanatan, in ya kai shekara 60, wa salla jalisan, ya kasa tashi, in ya salla ma a zaune, kutiba lahu sawabu man salla qa'iman, sai a rubuta masa ladan mai sallah ma a tsaye, saboda ai daman ya saba da haka, shi kuma Allah mai cika alƙawari ne. Wai za kana musafiran wata iba, in ya zama matafiyi ne kuma ya gaji, wa salla qa'idan, ya sallah a zaune, kutiba lahu sawabu man salla qa'iman, nan ma sai a rubuta masa ladan wanda ya salla a tsaye. Wai za mariba kadalika, haka nan ya yarsa lafiya ma haka za yi. Hadha lahu ajrun ghairu mamnun, shine ladan da ake bashi ba za a yanke masa wannan ba, saboda daman ya saba akan haka. Inna Allaha La yanqusu min amalihi shay'an, Allah ba zai tauye komai daga cikin wannan aiki ba. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wannan sura makkiya ce, tana da ayoyi guda 20. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da manzon Allah kai karatu. Kuma wannan sura ita ce farkon saukar sura a cikin Alƙur'ani. Ita ce wadda bigari Hira'in qad atadhu risalatu min Allah mahama ja'ahu muta'akkiba. A kogon Hira risala ta zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da mala'ika Jibril ya zo manzon Allah, lokacin manzon Allah yana itikafi, yana uzla anin nas, ya tsare, saboda a cikin kadaituwa akwai sirrin Allah, a cikin hayaniya kuma akwai rashin samun nutsuwa. Isa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma gari Hira. Man yanda dai mai tafsirin ya ce, farkon sura wadda ta sauka ga manzon Allah a kogon Hira, mala'ika Jibril ya sauka gurin manzon Allah kamar yadda karatu ya gabata, yana cewa da manzon Allah ka yi karatu. Annabi yana cewa, me zan karanta ma? Ko kuma aini ka san ba a garin masu karatu na taso ba. Shi ma'ana guda biyu ce. Ikra, Annabi ana ce masa ya karatu, yana ma ana bi qari'in, ni ban iya karatu ba, saboda annabiyul ummi ne shi, bai je gurin kowa ba, bai karanci alifin ba'un ta'un sa'un a gurin kowa ba, amma kuma ya fi kowa ilimi, saboda annabi malamin ka Allah, wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azim. Ko kuma ma ana bi qari'in, me kake so in karanta ma? Tunda Allah ya sanar da shi akwai wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Hakika kai ana sadar da kai da Alqur'ani daga wanda yake gwani masani, shine Allah. To amma zahiri ana cewa ya ce shi ba mai karatu ba ne. Haka yake, lokacin da aka saukar da wannan Alqur'ani wahayin farko, waɗanda ba za su iya ganin karatu su gan shi a rubuce mutum 17 ne kacal a cikin Makka. To shi Annabi bai je gurin kowa ba. Kuma surar tana nuna mana a hakika abin da aka saukar a cikin littafin al'umman musulmai, al'umman manzan Allah, karatu aka ce. Ashe da karatu komai yake zuwa. Duk wani abu mai ɗorewa, mai ci gaba, ko ne ne, sai ka same shi ta ƙarƙashin karatu da ilimi. In ba haka ba, ɓalɓalcewa yake. Kuma shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake da manzan Allah, ka nemi ƙari. Allah bai ce da manzan Allah ka nemi ƙarin kuɗi ko mata ko gida ko kaza ba, a'a. Wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilman. To Allah abin da ya gaya manzan Allah kenan. Saboda haka idan muna da masoya, ‘ya'ya ne, maza ne, mata ne, ɗalibai ne, a yi karatu. Karatun nan na addini da na zamanin da kake ciki da na sana'a, duk karatu ne. Shine iqra ɗin, ka yi karatu ya Rasulallah, fili amri ne. Bismi rabbikal ladhi khalaq, ka yi karatu da sunan ubangijin nan wanda khalaqa, ya halitta. Sai ya kawo wani ilimi na biology a ciki, halitta kenan. Kuma za mu ji yanda ya nuna manzon Allah halittar yaya take a wannan sura da kuma Suratul Mu'minin ko Suratul Mu'minuna in an karanta, duk an karanta da haka. Nan ma za mu ji har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani a hadisi, inna ahadakum yujma'u khalqu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Saboda iktibasin Alqur'ani manzo Allah yayi bayani da wancan hadisi. Da waɗanda suke kafirai suna ta cewa ai mutum da biri ne a daji, shikenan jelar ta tsinke, gashin ya zube, ya ɗaga ƙafafun gaba ya miƙe ya koyi magana. Ƙarya suke yi. Yawa shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala a nassin farko ya ƙaryata wannan. Allah ya ce:
خلق الإنسان من علق.
Allah ya halicci mutum daga alaƙu, gudan jini. Wato inna ahadakum yujma'u khalqu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, thumma yursalu ilayhi al-malaku fayanfukhu fihi ruha wa yu'maru bi arba'i kalimati bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idun ila akhir al-hadisi. To wannan sura ta yi bayani, ita ce wannan bayani, an halicci ɗan adam daga alaƙu, gudan jini, jam'u alaqatin.
Wa hiya alqita'atu al-yasira min ad-dami, wani yanki ne na jini algalizi mai kauri. Allah tabaraka wa ta'ala ya sake takidi, ya kiya manzo Allah ya ce:
اقرأ وربك الأكرم.
Kayi karatu, amma a cikin karatu da ilimi duk abin da ka gano to ka girmama Allah, domin Allah ne yake sanar da kai. Sani ƙur'uka falatansa. Kai ma masoyin manzo Allah, duk karatun da zaka yi na addini ne, na zamani ne, na wata sana'a, duk abin da ka binciko da baka gano shi ba, to ka girmama Allah a ciki. Karatun ya zama girman Allah ake nemowa a ciki. Ko da ba karatun ba littattafai na addini ka ɗauka ba, na ilimi ne na zamani, shi ma wannan ilimin duk na Allah ne. Eh, Allah shine mafi mai girma, shine la yuwazihu karimun, ba wani mai girma da zai daidaitaka da Ubangiji.
الذي علم بالقلم.
Shine ya sanar da alƙalami ya rubutu, alhaɗu kenan. Shi kuma alƙalamin gaba ɗaya komai dama a cikinsa yake, komai na alƙalami ne. Ka san komai, komai awo ne, komai lissafi ne, babu wani abun da ba lissafi ba. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala da lissafi yayi wa kansa kirari, wa kafa bina hasibin, mu mun isa masu lissafi. Ya san komai ijmalan wa tafsilan, shi yasa komai lissafi ne. Yasa lokacin wa muka ɗan tuma zai mu ce ka da malam komai lissafi ne, kai ma lissafi ne, domin ka je za a auna rigar ka sai an yi lissafin nan, hula ce sai an sa lissafin nan, lambar nan ta alƙalami daga ɗaya ɗin nan zuwa 9, a kowane abu sai an ma lissafinsa, ko menene, ko mutum mutuwa ya sai an auna yaya yake, yaya tsawonsa, sai an auna. A riga a auna, a wando a auna, a hula a auna, a ko a tabarmar da kake wannan sai da aka auna. An gane yayi waya tana da kaza, komai lissafi ne. Har Allah, Allah ma ba lissafi ne. Allah ya kada wasu masu sauraron laifi su ce kaji a ce Allah ma lissafi ne. To Allah nawa ne? Ɗaya ne ce lissafi ne. Da Allah ɗaya ne ai. A wannan duk mai lissafi ba ta nan zai fara ba. To Allah ɗaya ne, kuma Allah ne ya ce shi lissafi ne. Qul huwallahu, ba ni na faɗa ba. Yawwa, Allahu ahadun. Yawwa, to saboda haka komai a lissafi yake. Eh, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
علم الإنسان ما لم يعلم.
Shi Allah tabaraka wa ta'ala shi ya sanar da ɗan adam abin da ɗan adam bai sani ba. Al'ilmu inda Allah. Shi yasa kullum ɗan adam kada ya ce ya san komai. A rauta sha'an wa gabar an kala shiya'u. Dan wani abu ka sani, abubuwan da baka sani ba su ne suka fi yawa. Duk lokacin da kai da awar kai ka san komai, to daga lokacin baka san komai kuma ba. Yawa, wannan haka yake. Shine awwalun man khatta bihi Idris. Shi alƙalami, wanda ya fara rubutu da alƙalami shine Annabi Idris alaihi salam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abi Zarrin wanda Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin sahihin littafinsa, yake cewa babin nan na son cewa ɗan adam ya zama a tare da shi a kowane lokaci yana rabauta, kamar yadda yake shi Annabi Idris shine farkon wanda ya rubutu. Shine ko da mutum neman sa za ka yi yanzu, a yanzu ba da lamba ake neman mutane ba? Da Allah ba da lambar ake neman mutane ba dai? Ba ni lamba sai ka ce sifili kaza sifili, ko ba haka ba? Ko kuma turo account ɗinka. To account wai mene ne? Ba da alƙalamin ba ne? To komai a ciki ke. Shi san shi lissafin in mun dawo shine ilimi tsayayye, shine ilimi standard na duk duniya. Amma language, kana tsallaka wata ƙasar wannan yaran ya baka, dole kai ma sai ma tafinta. Yanzu idan a cikin Najeriya kake, Ingila ce ta rene ko za ka zo da yaranka ka haɗa da Turanci. Amma da ka tsallaka Niger, Burkina, Mali, Senegal, Cameroon, za ga dai sun kama France. To lissafi ba inda shi lissafi babu inda za ka je ba lissafi. Duk inda ka je lissafi yana nan a lissafi. To wannan shine wato allamal insana malami alam. Allah ya sanar da ɗan adam abin da ɗan adam bai sani ba. Allah ya ce:
كلا إن الإنسان ليطغى.
Wannan ɗabi'a kenan. Allah ya yi rantsuwa ya ce tabbas innal insana, in dai mutum ne, la yatagha, yakan yi ɗagawa ya ji ya isa, Duk da asali da Abu Jahal ake ɗan Hisham, amma jinsi ne. Ɗan adam in ya samu wadata, in ba a hankali ba zai yi abu kowa. Da ya ji kuɗi tare da shi da yawa, sai ya ga ya rena wayan kowa, ya rena hankalin kowa. Shi ya fi iya kasuwanci, shi ya fi iya wayo, saboda ya gan shi da kuɗi. Abinci ma ya ce baya cin kala kaza da kaza da kaza, ɗiya za a kansa doka. Bacci ma ya ce shi ba a tashinsa sai lokaci ka dafa kuɗi ya samu. Amma da maganan ma cikin yanga da takama daga je da jiya kuka zo aka a yanke, amma da kuɗi za ƙare da kai magana sai ai ni kana kaza kaza kaza, sai ka ji ta tarta fita ya ciki wannan ka'idar. Saboda innal insana la yatagha, dan adam mai jin kansa ne. Sai Allah ya ce kaman yaya?
أن رآه استغنى.
In ya gan shi a wadace, to sai kafa wa kansa ka'ida da wasu matakai kamar yadda muka yi magana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
إن إلى ربك الرجعى.
Lallai makoma ta tabbata zuwa ga Ubangiji. Shi can da ake maganar Abu Jahal, yayin da wannan aya ta sauka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin karatu, yana yin sallah. Shi manzo Allah, Abu Jahalin sai rantsuwa cewa sai ya hana manzon Allah karatu har abada. Haka haka ba za ta yi ba. Saboda haka da ya ga kansa a cikin wadata, sai ya girman kai. Falamma dana minan nabi sallallahu alaihi wasallam, da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo sallah, sai shi Abu Jahal ya zo wai zai kama manzon Allah. Yana zuwa sai aka ga Abu Jahal din ya fita a guje. Sai aka ce, "Ah, to me ya faru?" Sai ya ce, "Ai na gono wani wakilin rami cike da wuta, inda na ƙara faɗawa zan ciki." Haka ya faɗa shi Abu Jahal. Haka ya zo a cikin wannan hadisi na Imam Muslim daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yarda gare shi. Wata rana Abu Jahal ya ce wato hal ya afur Muhammad, wai wato wajahu, wai wane ne zai iya zuwa in annabi ya yi sujada ya turmaza fuskar manzan Allah? Ko kuma wai muna zaune a garin Makka har Muhammadu ya zo gabanmu ya dinga yin sallah a gabanmu, har an kai ga haka? Sai wato aka ce da shi, "To yaya za a yi?" Sai ya ce ya rantse da Lata da Uzza, wai idan ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo sallah, sai ya zo ya yi wa manzon Allah su adab, sai ya turmuza wai kan manzon Allah a ƙasa a ƙasa. Abin da ya faɗa kenan. Saboda haka annabi da ya zo sallah ɗin, sai Abu Jahal ya zo, manzon Allah yana sallah. Da annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah, sai Abu Jahal ya niyyar zai yi wannan abin da ya niyya. Lokacin da ya kusaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka ga yana dawo da baya da baya da baya. Shi Abu Jahal, sai aka ga yana dawowa da baya da baya. Sai shi da shi, "A to kai yare haka?" Sai ce, "Ai na ga wani ramu a gabana abun tsoro, kuma na ga wasu fuka-fukai, malaiku ne suka zo." To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ai da ya zo daidai da ni, to da mala'iku ne za su yi tarab da shi, su gutsutsura shi gaba-gaba da ya zo." Shine laktatafahu mala'ikatu udwan udwan, da sun tsuntsunka shi gaba-gaba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya, yake faɗa: "Kalla innal insana la yatagha an ra'ahu istaghna." To kaji yanda shi lamarin wannan aya yake na sababin a saukarta ita wannan aya akan Abu Jahal ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce makoma ta koma zuwa ga Allah, sai an koma da shi zuwa ga Allah.
أرأيت الذي ينهى.
Yanzu baka ga wanda yake so ya hana abda idza salla.
عبدا إذا صلى.
Bawan nan namu, in ka ji ana abdu Muhammadu Rasulullah, huwa abdu haqqan, shine bawa na gaske a gaban Allah. Yana so ya hana bawan nan Muhammadu Rasulullahi sallah idza salla, shine Abu Jahal din. Na'am.
أرأيت إن كان على الهدى؟
Ya Rasulullahi, ba ni labari, ko mai sauraron Alkur'ani, ba ni labari, ba wannan idan akan shiriya yake ba, kuma akan shiriya yake, shine Muhammadu Rasulullah.
أو أمر بالتقوى؟
Ko kuma yana yin umarni da jin tsoron Allah ne, shine Muhammadu Rasulullah.
أرأيت إن كذب وتولى؟
Shi kuma Abu Jahal da yake so yake ƙaryatawa, ba ni labarin lamarinsa idan ya kasance ya ƙaryatar, ya sare fantar da lamarin manzon Allah, ya juya baya daga imani.
ألم يعلم بأن الله يرى؟
Shi Abu Jahal da waɗanda suke neman hana bayin Allah bin Allah, asali dai Abu Jahal, alam ya alam, bai san cewa bi anna Allah yara, Allah yana ganin sa, yana ganin me yake nufi, me yake so ya zo ya wa manzon Allah ba.
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
Shi Abu Jahal ya gaya wa 'yan kwamitocinsa ko 'yan kwalab ɗinsa, yaransa, cewa za su zo su yi manzan Allah gayya, tunda 'yan daba ne, za su zo su hana manzan Allah sallah. Sai Allah ya ce kalla, mun yi tsawa a hirɗinsa, la illam yantahi, wallahi idan Abu Jahal bai janye daga yi wa manzan Allah rashin mutunci ba, la nasfa'an bin nasiya, sai mun cafki makwankwaɗar kansa. Eh, sai mun cafki makwankwaɗar kansa. Na'am.
ناصية كاذبة خاطئة.
Makwankwaɗar kan nan tasa, kazibatin, maƙaryaciya. Abu Jahal maƙaryaci ne, haɗi'a, kuma mai kuskure ne. An shabba shi da makwankwaɗar kansa, amma shi ake nufi.
فليدع ناديه.
To yanzu, in ji Allah, mun ja daga saboda lamarin manzo Allah ne. Allah ya ce mun shigo cikin lamarin. Ina mutanen Abu Jahal ɗin, ina yaran nasa, ina ƴan sara suka, ina ƴan daba, ina ƴan jagaliyar Abu Jahal? Fal yad'u nadiya, ya kirawo su, ya kirawo waɗanda zai kirawo ɗin. Mu ma fa muna da namu. Yawwa, muna da namu. Suwa zai kirawo shi Allah?
سندع الزبانية.
To kaji, mala'iku za a kirawo, zabaniyawa. Zabaniyawa za a kirawo su yi zabga. Ya ce ya kirawo waɗanda yake so ya kirawo. Mu ma sanada'u zabaniya, wallahi za mu kirawo mala'iku zabaniyawa. Manzo Allah ya ce billahi azim, da Abu Jahl ya kirawo yaran nan yan daba, kiri kiri za ka ga mala'iku sun sauko. Wa yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idzil lil mujrimin wa yaquluna hijran mahjura. Sanada'u zabaniya.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Ya Rasulullah. Ya kalla ya Rasulullahi, mun yi rantsuwa, la tuɗihu, kaka kula da shi, shagaltu cikin ibada. Haka ake so din na Allah. Ƙalubalen rayuwa, la ta ta'allaman idza ra'aita idza yatar khalqi liza kulibta. Duk cutarwar halitta da masu ƙazafi da sharri, kar ka kuskura ka sauka daga abin da kake na bin Allah. Dama haka sunna take, haka Allah ya gaya manzon Allah, la tuɗi, kar ma ka waiga shi, ka ci gaba, wasjud, ka yi sujjada, wa qatarib, ka kusanci Allah. Wannan shine Alqur'ani. Karnuka suna haushi, shine alkilabu tambuhu wal qafilatu tasiru. Karnuka suna haushi, ma'abota tafiyar hanya suna tafiya. Sunna ce ta Allah, duk wanda ya to akan wannan gwadabe sai ya gamu da wannan kalubala. Kana zaune baka ɓarawa da kowa ba, sabon kana zaune da zo same ka, sai haƙuri. Haka sunna take. La tuɗi wasjudu waqtarib. Kai ma kada ka damu, ka shagalta cikin ayyukan alhairi kawai. To Allah ya ba mu shagaltuwa alfarman manzo Allah. Lokaci yayi cif cif kamar yanda ake. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yawa, barka.